Sannan abu na gaba daga cikin ƙalubalenmu shine ƙalubale na tsaro, wanda wannan kan kowa ma ya sani, haddith wala haraj. Yau a wannan yanki namu na musulmi, wanda shine yafi ko ina yawan adadin musulmi, yafi adadin masu bauta wa Allah, yafi adadin waɗanda Allah ya musu alkawarin zaman lafiya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Amma ina amn din yake? Ana maganan a cikin shekara 10 kacal an kashe mutum sama da 60,000 a arewacin Najeriya. Wannan shine alƙaluman hukumar Development and Strategy and wacece wacece na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan Northern Nigeria. Over 60,000 deaths recorded in 10 years. Ina za mu je? Mu muka fi kowa mutuwa, an ce mu muka fi kowa talauci, an ce kuma an ce mu muka fi kowa tsoron Allah. Ta yaya abin za su haɗu biyu? Mun fi kowa addini, amma mun fi kowa yawan mutuwa, an fi kowa kashe mu, kuma mun fi kowa talauci, an ce mun fi kowa jahilci, less educationally privileged jihohinmu ne. Allah ya sa mu dace. Sannan yana daga cikin ƙalubalen da yake damun mu shine ƙalubale na zamantakewa. Na zamantakewa ina nufi yanayin zamantakewan iyali da zamantakewa na al'ummomi, social life namu da tarbiyya yadda take lalacewa. Ka ɗauki yanzu statistics ɗin adadin mutuwar aure kaɗai, adadin mutuwar aure kaɗai. Ala gafata malam, a wannan shekarar na gani a Abuja kaɗai an yi filing ɗin, a kotunan Abuja kaɗai an yi filing ɗin mutuwar aure guda 4,000 tsakanin January da February kaɗai. Ɗazun da nake gani wani lauya ne yake bada rahoto a jaridar Blueprint, ya ce shi da kansa ne wannan ƙididdigar, a kotunan Abuja kaɗai fa an yi filing ɗin divorce cases guda 4,000 a wata 2 kaɗai tsakanin January da February. To zuwa yau kuma nawa aka yi? A nan Kano fa kusan kowane extended family akwai bazaura a gidan. Ina za mu je? Muna ta yin aure, auren nan shine ginshikin gina al'umma, amma auren yana ta mutuwa. Wannan wani irin ƙalubale, ina za mu je? Waɗanda suke 'yan mata da waɗanda suke tasowa, a ranar da aka saki wata, a ranar wata ta balaga. Idan matashi ya tashi aure, wacce zai aura? Wadda ta balaga yau mana. Don haka waɗanda aka saka su kuma ina za su je? Haka za su yi ta zama. Wanda ya tashi yin sabon aure shi ma ga wata nan yanzu ta balaga, ga wata kuma yau aka sako ta, wacce idonsa yake kallo? Don haka ina za mu kai waɗannan zaurawan? Ya kamata mu gane wannan, mu ba za mu iya shi ba. Akwai ƙasashe da su magana mutuwan aure ba ƙalubale ba ne a wurinsu. Na taɓa ba da labari lokacin da na je ƙasar Mauritania, na je wani research ne akan zamantakewar, ba kan social life a Mauritania. Gafata malam, sai na samu cewa da abokai za su iya jeruwa akan mace ɗaya suna passing passing. Su saki a wurinsu ba matsala ba ce, amma kana sakanta radda ta gama idda washe gari za ta yi aure. Su ba ruwansu, suna yawan aure ana yawan saki. Na ce wannan ba su da matsala. Mu adadin waɗanda aka saka da waɗanda aka aura su suka fi yawa? Su duk wanda aka saka to za ta samu miji. Shi yasa za ka aura a kan sharaɗi, la sabiqata wala lahiqa. Ba ni ba za ka mun kishiya ba, kuma ni ba zan zama kishiyar wata ba. Sai ka ce ka yarda. Kana jin cewa za ka auri wata, sai ka ce to za a yi lahiqa fa, sai ta ce ban yarda ba. Sai ka ce to anti talik, kin saku. Sai ta ce madalla, sai ta tafi. Tana gama idda wani kuma zai zo, shi ma daidai yana jiran zai yi lahiqa ne. Haka ake jujjuya matan. Wannan ba su da matsala tunda ana auren su. Mu matsalar mu ita ce wadda take gidan ma bata auru ba, kullum yan mata turowa suke, Allah ya ba mu miji na gari. Ina ta nema in ga miji na gari na har yau bai fito ba.
Na ce to mata su riƙa turowa, Allah ya ba mu miji har da na ƙauye ma, sai mu riƙa fito da na ƙauye, su kan akwai su da yawa, amma na gari na gari, kowa na gari. To wannan ƙalubalen yana cikin abin da yake damun mu na mutuwar aure. Shi yasa zaka ga har gwamnatoci a waɗansu wurare suke tallafa wa mutane a ce za a aurar da mata. Yanzu don Allah, in ba don mutuwar zuciya irin tamu ba, ya kamata a ce in za ka yi aure sai gwamnati ce za ta ma aure? Wannan kuɗin ya kamata a ce za a baka jari ne fa, ka je ka yi wani abu ka gina kanka. Amma wannan ya aura ya saka saboda mutuwar zuciya, don a samu a tallafa har ma su samu a aure su. Ba wai ina cewa aibi ne gwamnati ta shiga ba, amma ina cewa aibi ne abin da muke na sakin da kuma rashin muyi da kanmu, wai sai gwamnati ta maka aure. Muna da matsala wallahi. Gwamnatin da muke jira ta mana hanya, ta samar mana da ruwa, ta samar mana da wane ne, ta samar mana da makarantu, kuma ita za ta mana aure. Sai mu jira ta rinka raba mana garin kwakin da za mu ciyar da iyalan mu. Allah ya kiyaye. Tunda lokaci na ya kusa, barin je ƙalubale na kusa da ƙarshe, shine ƙalubale na siyasa. Yana daga cikin matsalolinmu shine ƙalubale na siyasa. Ƙalubale na siyasa da yake damun mu shine kusan muna kusa mu fara fidda tsammani akan nagartattun 'yan siyasa. Za mu yi tsammani wane zai yi nagarta, sai ya zo sai ya ba mu kunya. Za mu yi tsammani wane zai yi abin kirki, sai ya zo sai mu rasa, sai ya barar. Sannan a cikin adadin 'yan siyasa da muke da su, kullum adadin maɓarnata daga cikinsu sun fi yawa akan masu gyaran. Akwai waɗanda suke shiga siyasa wallahi da tsananin kishi na al'umma, amma wallahi in sun je sai su samu abun teku ne, ba za su iya komi ba, sai dai if you can't beat them, join them. Ko kai ma ka yi barnar, ko kawai sai dai ka sauka wallahi. Da kake son ka yi adalci, in dai a ƙasar mu ce ko a irin ƙasashen mu, billahi lazi ba za ka samu atmosphere da za ka yi adalcin da kake so ba, saboda akwai wani a can ya tsaya, ko a tsige ka, ko a tumɓuke ka, ko tsananin sharri da kowace irin tsiya da za a ɗora maka, wallahi sai ya sa ka ji siyasar ta fita maka a rai. Ina za mu je da wannan ƙalubalen? A shekarun baya da suka wuce fa, 1960s zuwa 70s, ba a samun fa wanda zai yi siyasa fa sai wanda ya zama sadauki, sai wanda ake gani ya fi kowa nagarta, wanda zai iya sadaukar da kansa don al'umma, saboda an san wannan ba aikin kowa ba ne. Amma yanzu kowane hukun ba a huma zai ce shi ma ya fito a bashi zai iya, saboda manufarsa ita ce wane ya samu kaza, shi ma sai ya samu. Baya tuna cewa wane nan kasuwancinsa ne yasa ya samu, ko abu kaza ya samu, ko ma ta haram ya samu, shi ma bari ya je ya ci haram din, ai rabon mu ne mu ma. Ina za mu je da wannan? To haka wannan ƙalubale da muke fama da shi a siyasance ya sa mun kasa samun makoma ta tabbas. Sannan yana daga cikin ƙalubalenmu a siyasance shine za ka fito kai nagari ne kuma manufarka mai kyau ce, amma billahi lazi za a fi ƙarfinka, matsiyatan nan sun yi overpowering ɗinka, wallahi sai ka faɗi. Duk yadda kake so ka taimaki mutanenka da duk yadda kake so ka yi abin kirki, wallahi akwai waɗansu da ba sa bacci sai sun san duk yadda za su yi sun ka da kai. Haka muke ciki ko ba haka ba? Akwai mutane da yawa da za su fito takara, sai dai ka ce Allah sarki suwa ne, muna son shi amma ba za mu yi asarar ƙuri'a ba, saboda ka san ba yadda za a iya ci, amma shi ka fi so. To wannan ma yana cikin wauta a wurinmu. Duk mutumin da kaga cewa ka yarda da shi saboda Allah, ka zaɓe shi, za a ci ko ba zai ci ba, wannan ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah ne yake yi ba kai ba. Duk mutanen kirkin da muke kyautata musu zato, mu rinka zaɓen su ba tare da jin tunanin cewa zaɓen mun shi zai sa su ci ba. Zaɓen mu kamar wasila ce, muna roƙon Allah kuma ya ba su nasara. Ina fata mun fahimci wannan. Yana daga cikin ƙalubalen da yake damun mu yanzu shine musulmi yanzu a nan Najeriya har yanzu nan ba su gama ɗaukan ihrami ba akan batun siyasar Najeriya, musamman ma akan general elections. Kuna gani yadda Kiristoci a Najeriya suka ɗauki wata hanya kuma sun tsaya a kanta, galibinsu ba sa jin kunya Za su fito a coci-coci suna faɗa, suna cewa ba za su yadda ba, ba za su yadda da tsari kaza ba, su dole su ma yanzu an bar su a baya sai sun yi kaza. Wallahi ina gaya muku, idan muka yi wasa da wannan ƙalubalen, ina tabbatar muku wallahi za mu ga abun mamaki a wurin Kiristocin Najeriya. Ina tabbatar muku wallahi, saboda harka ta siyasa harka ce ta maganan yawan adadin ƙuri'a. Idan muna ganin cewa muna da gadara da yawa, to ka dubi adadin mutanen da suka je suka yi rajista na katin zaɓe a kudancin Najeriya da kuma jihohin da Kiristoci suka fi yawa, da kuma yadda aka riƙa kafa rumfunan rajistan samun katin zaɓe a cikin coci-coci, da yadda aka riƙa hana mutane su shiga coci su yi sabis sai mutum ya zo ya nuna katin zaɓe. Irin waɗannan mutane in an zo ranar zaɓe za su yi bacci? Amma mutane adadin mu guda nawa ne waɗanda za su ma je su yi zaɓen? Guda nawa ne suke ma da katin? Guda nawa ne sun yi katin amma katin su ya bata ba su ma damu ba? Saboda haka idan ba mu mai da hankali akan wannan ƙalubale ba, ina tabbatar muku siyasan nan mai zuwa ta 2023 wallahi za mu sha mamaki. Sai wani ya ce ai Allah ma ba zai bar su ba. A to wa ga maka Allah ne yake yi da kansa? Walau yasha Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah bai ce zai maka da kansa ba. Abinda Bahaushe ya ce ne, Allah ya ce tashi in taimake ka. In tansurullaha yansurkum walladhina jahadu fina lanahdiyanna musibar. Za ka fara ƙoƙari ne sai Allah ya taimake ka. Allah bai yarda da ci ma zaune ka koma ka ce ai in Allah ya yarda ba za su zamo ba, ai Allah ma ba zai taimake su ba. A'a, ba haka ake yi ba. Sunnar Allah bata saba haka ba. Jama'a muna fahimta? Don haka don Allah mu sani da cewa wannan babban ƙalubale ne a gabanmu, ƙalubale na siyasa.